Rukuni na huɗu daga cikin rukunan da abin koyi su ne mutane na ƙwarai. Duk wani mutumin ƙwarai wanda yake salihi ne, na kirki ne, nagartacce ne, to abin koyi ne. Ya kamata ya zama fitila da za ta riƙa haskakawa, ya kamata ya zama abin da za a gani a tare da shi a ɗosana na alkhairi. Allah subhanahu wataala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya ce da shi: wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wasbir nafsaka, ka haƙurƙurtar da kanka, ma'al ladhina yad'una rabbahum, tare da waɗannan da suke bautar ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, safa da yamma, yuriduna wajha, suna nufin fuskar Allah, suna nufin neman yardarsa. Wala ta'du aynaka anhum, kada idanuwanka su ƙetare waɗannan mutanen kirki, turidu zinatal hayatid dunya, kana nufin ƙawa ta duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, Allah ce kada ka bi wanda muka ramkadar da zuciyarsa baya tuna mu, wattaba'a hawahu, ya bi son zuciyarsa, wa kana amruhu furuta, al'amarinsa ya tabbata a sakwarkwace, a lalace. Kaga a nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ake bawa umarni ya kasance tare da mutanen kirki, duk da cewa su kansu mutanen kirkin ba su zama mutanen kirkin ba sai da kasancewarsu tare da shi. Sun zama mutanen kirki ne yayin da suka yi imani da shi, suka rungumi abin da ya zo da shi, sannan suka zama mutanen kirki. Amma duk da haka Allah ce kai ma ka kasance tare da mutanen kirki. Wanda yana nuna maka cewa zama cikin mutanen kirki da kasancewa tare da su yana ɗaya daga cikin babban abin koyi a rayuwar musulmi. Ya zanto waɗanda za su kewaye ka, waɗanda za ka haɗa alaƙa ta zumunci, alaƙa ta amana da su, su zanto mutanen kirki. Su ne abokan shawararka, su ne abokan tafiye-tafiyenka, su ne abokan zama ku yi hira. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen wanke zuciya da kuma raya zuciya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayar da misali kamar da yake cikin sahihai a hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi misalin aljalis salih da aljalis su, abokin zama na ƙwarai da kuma abokin zama wanda ba na ƙwarai ba. Yace misalin abokin zama na ƙwarai kamar wanda zai zauna ne da mai sayar da turare, in ma dai ya san maka daga wannan turare ka sa kai kanshi, wa in ma ka saya daga wajensa, ko kuma ka ji ƙanshin da yake tashi a wajensa. Wato dai ba za ka yi asara ba, ba za ka tashi a babu ba. In dai za ka zauna da mutumin kirki, sai ka amfana da abin da yake tattare da shi da kirki, ko ta wannan hanya ko ta waccan hanya. Sannan ya ce misalin wanda yake zaune da mutumin banza kamar wanda yake zaune ne a gaban makeri da yake busa ziga-zigai. Ya ce in ma dai ya ƙona maka rigarka, in ma dai ka riƙa jin wani mummunan wari ko hamami yana tasowa daga wannan ziga-zigan nashi. Wato dai sai ka cutu ta kowace hanya, ko ka cutu ta hanya kai tsaye ko ka cutu ta hanyar da ba ta kai tsaye ba. To wannan yake nuna maka wato mahimmancin samun abin koyi daga mutanen kirki umuman. Sannan rukuni na biyar na mutanen kirki waɗanda su ne abin koyi su ne iyaye. Iyaye, iyaye na ƙwarai, iyaye salihai. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari lokacin da mutuwa ta zo wa Annabi Yaqub: am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Allah ce ko kuna nan lokacin da mutuwa ta zo wa Ibrahim, Yaqub, Ya ce wa ‘ya'yansa, "Me za ku bautawa a bayana?" Sai suka ce, "Za mu bautawa abin da iyayenka suka bautawa, Ibrahim da Ismail da Ishaq. Abin bauta guda ɗaya, kuma gare shi za mu bi ƙauya." Haka nan cikin maganar Annabi Yusuf alaihi salam ke cewa, "Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون." Yake cewa na bi hanyar, na bi addinin iyayena Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Ba za ta yiwu ba gare mu mu haɗa Allah da wani abu, ba za ta yiwu ba mu haɗa Allah da wani abu. Ce wannan falalar Allah ce gare mu da kuma sauran mutane, sai da yawancin mutane ba sa godewa. A nan abin da za mu lura da shi shine yaushe ne mutum zai yi alfahari da iyayensa, zai yi takama da iyayensa? Shi ne lokacin da iyayen suka zama na kirki ne. To ya kamata ɗa ya tashi akan wannan abin da iyayen nasa suka tashi a kai, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya raya abin da suka rayu a kansa, ya kwaikwayi abin da suka tashi a kansa suna yi. Wani zai tashi mahaifinsa malami ne mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya yi ƙoƙari shi ma ya ga cewa ya wanzar da wannan da'awar ta mahaifinsa, shi ma ya zanto mai kira zuwa ga Allah, mai ƙoƙarin umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Wani zai tashi mahaifinsa ɗan kasuwa ne, amma kuma an san shi da alkhairi. Duk sanda aka yi maganarsa za a ce wane ne kuma wane ne mai alkhairi. To shi ma in ya tashi lokacin da Allah ya bashi wadata, shi ma ya ƙoƙari ya raya wannan sunna mai kyau ta mahaifinsa, ya ga cewa ya zanto mutumin kirki, ya zanto mai kyautatawa ga wasu, ya zanto mai alkhairi ga wasu. Wani ya tashi ubansa ya yi mulki, ya yi sarauta, kuma ya tabbatar da adalci a cikin al'ummarsa. Shi ma duk sanda Allah ya bashi wannan sarautar, ya ƙoƙari ya raya wannan abin da mahaifinsa ya yi na gaskiya da adalci a cikin rayuwarsa. Haka kowanne ya yi ƙoƙari ya ɗauki wani abin koyi daga cikin rayuwar mahaifinsa wanda take mai kyau, ko mahaifansa ko kakanninsa, domin ya ga ya rayar da wannan. Wani abu ne mai kyau, saɓanin in ya zanto hanyar da mahaifi ya bi ba mai kyau ba ce, to a nan ne musulunci bai yarda ka bi wannan hanya ba, domin ba za ka iya samun uzuri a gurin Ubangiji ba don kawai ka bi hanyar mahaifinka ne, ka yi irin abin da ya yi. Allah ya tashi duk zai kama ku gaba ɗaya. To wannan dukan su rukunan nan guda biyar za mu ga rukunai ne na mutanen kirki da ya wajaba musulmi ya riƙa bibiyar rayuwarsu domin ya yi koyi da su. Kuma shi koyi yana da tasiri ƙwarai da gaske. A tasirinsa shi ne yin abu a aikace, yin abu a aikace maimakon abu a magana kawai yake. A yanzu ga wani yana yin sa a aikace, kaga kenan abu ne da zai yiwu. Da yau a ce kawai maganar fatar baki ce, watakila wani ya ce wannan kawai magana ce, theory ne, a tunani ne kawai ake zaton zai yiwu, amma ba zai yiwu ba a aikace. To yayin da wani ya zo ya yi shi a aikace, kuma rayuwarsa ta yi kyau, rayuwar waɗanda suke tare da shi ta yi kyau, to kaga ya nuna kenan abin zai yiwu. To shi yasa shi abin koyi yake da tasiri sosai a rayuwa, saboda shi wani abu ne yake gani wani yayi kuma yayi nasara. Saboda haka wuyar wato wuyarta shi ma ya fara, in yayi zai gane cewa abin zai yi nasara sosai.